Amma ba'd, mai girma Wazirin Zazzau, wadda da kansa yake wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau a duk inda yake, kuma muna tare da shi a wannan masallaci tare da sauran 'yan majalisa, mai girma hakimin Gabasawa, mai girma limamin wannan masallaci, masu girma shugabanni na wannan ƙungiya, tun daga shugaban majalisar malamai, daraktan da'awa da kuma babban sakatare janar da ya sauka, da sauran almajirai da ɗalibai na wannan babban jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ina mana gaisuwa addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na so da ce Dr. Ahmed Gumi yana nan, amma ya aiko da uzuri. In Allah ya da gobe za mu haɗu. Nakan ce vice chancellor na babban jami'ar mu. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka. Da Allah zai dawo da malam duniya, da ya ƙara ce alhamdulillah, da'awarsa ta kai ko'ina. Yau babu wadda za a taɓa addini a Najeriya ko wajen Najeriya face ɗaliban malam suke fitowa su ba da kariya. Kullum malam a wannan majalisi yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine mai zaman lafiya ga al'umma. Sai ya karanta wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Kasan alaramma ya je Masar an mishi garan bawul. Allah ƙara lafiya. Saboda haka har yanzu ƙwarai kuwa sai ya sake karanta falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To ai ko da kan wayannan ayoyi guda biyu Malam Kabiru Gombe ya tsaya da an tashi, domin wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, me zai faru? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Malam ya karanta mana tun ba ayin Alqur'ani, kuma mun karanta. In dai kana son ka zauna lafiya, to kar ka daura sabawa Allah da manzansa, kar ka daura sabawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan ba sabawa manzon Allah ba, ƙoƙari ma yake ya sauke manzon Allah daga matsayin da Allah ya bashi. Allah ya bashi Alqur'ani ya zo ya mana bayanin yadda za a yi sallah da azumi da zakka, amma ka ce annabi bai iya ba. Wannan ƙoƙari yake yi. Saboda haka malam kullum sai ya karanta mana wannan aya. A sai za a yi zamanin za mu gano irin waɗannan 'yan ƙalaƙato su ne waɗanda suke saɓa wa manzon Allah, suke bin hanyar da ba ta sahabbai ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki irin wannan hanya ba zai bi Alƙur'ani ba, ba zai bi sunnan manzon Allah ba, to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kuma kana raye sai ka ga sun zama abin tausayi. Domin ku dubi ko 'yan Shi'a masu zagin sabon manzon Allah, su gama zagin sabon manzon Allah da la'antan sabon manzon Allah, kafin a je lahira sai ranar Ashura kaga ya ɗauki wuka da kansa ya sara wa kansa, kaga ya ɗauki garwashin wuta yana takawa. Ai abin da Allah ya faɗa ne, me saba wa manzon Allah, me fito na fito da manzon Allah, tun kafin a je lahira sai ya yi wa kansa azaba. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum, tun a nan duniya. Saboda haka muna tausayin irin wannan yan kalakatun. Allah ya shirye su, in masu shirya ne Allah ya shirye su. Kuma ni babban abin da yake ƙara bani tausayi shine irin wannan taron na bayin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, ana karanta musu suna na manzon Allah, suna kallon mu muna kallon su. Amma kullum sai in ga kasa din daga shi sai wani malam mahare ko ba.
In ya yi sai ce alaramma haka ne ko ba haka? Wai ba masu sauraro ne? A nuno mana masu sauraro in suna ganewa. Ya nuna karatun a ɗaki yake yi. Shi karatu na Allah ya fili yake yi. Amma shi kuma wannan na Kaduna, dattijonsu, tun daga ranar da ya yi maganganun da ya yi magana da Malam Kabiru Gombe ya fara ansa aikawa da tambayoyi, kun ƙara jinsa? Ai ba zai fito ba, ya san waye Malam Kabiru. Shi ya san waye Malam Kabiru. Saboda haka kar ku damu, lokaci ne ɗan kankani. Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. In Allah ya da kafin a gama Ramadan sai sun zama tarihi. Kuma mun ce mun yi declaring state of emergency. Wannan taro da muka yi na makaranta Alkur'ani da malaman tafsiri, ba mu ɗauke wa kowa ba. Yadda Malam Kabiru ya ce zai yi ɗauraya, to ba ɗauraya ba, ku ƙara da tambayoyi kuma ku ƙara warware ainihin wato waɗannan shubuhohi nasu, ku ƙara nuna wa mutane maƙiya ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai mun kai su zuwa wurin wani hukuma ba, al'umma sun isa su zamanto alƙalai, su gane su waye maƙiya Manzon Allah. Kuma na ji daɗi da yawa daga cikin sufaye su ma sun gane cewa yanzu an taso musu. Na ga wani yana cewa ku bar ni ma, ba ma 'yan Izala ba, ni kaɗai na ishe su. Saboda haka ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimako. Ina zuwa nan, Malam Kabiru na karatu, ina duba karatun Alƙur'ani mai girma, sai na ga wani aya, alarama. Allah madaukakin sarki ce, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Sai Allah ya ce
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
To, Alqur'ani ya gwada mana akwai abin da ya faru a zamanin Manzon Allah, kuma a gidan Manzon Allah, kuma akwai wani sharri da ƙazafi da ƙarya da aka yi a gidan Manzon Allah. Su waye suka yi wannan? Qur'ani ya ce, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lalle waɗanda suka zo da wannan kiran ƙarya wasu jama'a ne daga cikin ku. Su wane ne? Alqur'ani ya bayyana, Manzon Allah ya bayyana, har da sunaye sai da aka kira. Saboda haka in ba ka koma zuwa ga sunna ba, baka iya ganewa. Sai da Alqur'ani ya bayyana, har wanda ya jagoranci shirin na yin wannan sharri, sai da Allah ya ce, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya jibanci maganan ya dinga yayatawa, wane ne shi? Alqur'ani bai bayyana ba, amma Annabi ya bayyana, kuma ka san ya faru. Sai da Allah ya ringa wa'azi, laula isami'tumuhu, laula kaza wa kaza wa kaza wa kaza, cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya ta bayani, ya ta jan hankali don kada koma zuwa ga irin wannan. Dole ne in kana son ka gane Alqur'ani mai girma, sai ka koma zuwa ga sunna na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna, Allah ya ƙara muku albarka. Ku ne masoya Allah, ku ne masoya Manzon Allah. Duk wanda ke ƙaunar Manzon Allah dole ya so ainihin wato ahlus sunna wal jama'a, domin su ne suke ƙoƙarin fitowa da kyawawa da ɗabi'o'i da halaye na Manzon Allah wanda Alƙur'ani ya bayani, sunna ya bayyana. Da haka in Allah ya yarda, za a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Ramadan. Gobe in Allah ya yarda za mu rarraba maluma a Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda za mu yi posting ɗinsu zuwa wuri kaza da kaza, da alaramma wane da malam wane za su je su yi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana Ramadan, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya ba mu ikon sauraron karantar wanda za a mana. Kuma in Allah ya da gobe za mu rufe wannan taro na semina, inda za a rufe wannan taron kuma a Murtala Square. Don haka muna gayyatar 'yan uwa kamar yadda aka zo nan, a je don sauraron jawabai da nasihohi da za a yi da rufe wannan ainihin wato semina da aka yi ta kwana 2 zuwa 3. Ina fata wannan gayyata za mu ansa. Karfe 10 na safiya za mu kasance a can insha Allah.
Malam Yakubu ya ce kada ka manta da waɗanda ake tura malamai su ce ba za su amsa ba. Sannan kuma shugaban ai limamin masallaci akwai bayanin da zai yi ko kuma?
To, ana tunasar da ni ne dangane da taron insha Allah, da kuma kira ga maluma da aka yi wasu ɗinsu, duk wanda aka tura shi zuwa inda zai tafsiri, to ya tabbatar da cewa ya ansa wannan ainihin wato a babban assignment da aka bashi.
Kuma ya tafi ya je saboda Allah, kamar da muka yi ta bayanai a lokacin da aka yi wato bita da muka gudanar da yamma. Kuma in Allah ya da sauran saƙonni, gobe insha Allah za a ƙara bayyana wasu sakonnin, ba da nan ba ne. In Allah ya da gobe mun je, sauran maluma da suke halartar taron wurin rufewa, akwai saƙonni, akwai bayanai da za a yi musu wanda za su ɗauka kuma su tafi da shi. Kuma insha Allah hatta wannan majalisi na tafsiri na kakanmu, babanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dama an saba buɗewa kwanaki 2 ko 3.